Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 32. Shugaba ya ce, "Matata farin ciki na kenan, babu komai. Yanzu dai ina da buƙatan ki wallahi, ya za a yi?" Ta ce, "To shugaba, duk yadda ka ce ai haka za a yi. Ni ai ban isa in yi maka musu ba saboda ai ni mallakinka ne. Duk yadda kake so ka yi da ni za ka yi. Sannan kuma duk yadda kake so da ni a kowane lokaci ne. Ni ai ban da uzuri sai naka saboda ina neman aljannata. Burina kawai a rayuwa shine na kalla na faranta maka, na maka dukkanin wani abun da kake da buƙata na farin ciki. Duk wani abun da zan yi maka wanda zai saka farin ciki. Ai wannan shine burina. Baran so a ce na yi maka wani abu saɓanin wannan ba. Allah kuwa farin cikina." Eh mana, to shi kenan gaskiya ne. Sannan kuma shugaba akwai abin da nake so na gaya maka wanda nake son faɗa maka kuma ina ɗan jin kunyan faɗa maka. Haba dan Allah ke kuwa matata, me kuwa zaki gaya min wanda zaki ji kunya na? Kar ki damu, na baki dama kawai ki faɗa mini. To shi kenan. Shugaba, dama maganar aikina ne. Gaskiya ina so na ajiye aikina saboda na yi nazari, na yi tunanin cewa bai kamata ina barinka a gida haka kai ɗaya kuma na tafi je na dinga yin wuni a wajen aiki ko in tafi abun nan sayo kaya ko wani abu hakan nan. In je in jima kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗun nan. Gaskiya na duba na ga hakan ɗin bai dace ba. Ya kamata wannan aikin ɗin na samu wani ne na ɗora shi akan aikin ɗin ya zama shine mai min komai da komai. In ya so ina biyan sa yadda ya kamata. Bai kamata in dinga barinka a gida kai ɗaya kana ta faman muradina ba. Kana faman jiran dawowa na kuma in zo ban dawo akan lokaci ba. Kaga bai kamata ba. Shi yasa kawai na yanke shawaran kawai zan ajiye aikin ɗin in samu wani ko in ɗora shi a kai. Eh to gaskiya ne kan. Wannan tunanin naki gaskiya tunani ne mai kyau. Babu laifi. Gaskiya kin kyauta sosai matuƙa, ba komai. Amma kin san wani abu ne? A'a, sai ka faɗa shugaba. Wannan abun da zaki ne ki bari tukunna daga nan zuwa nan da wata 3 hakan nan ko 4 kafin nan ki wannan abun ɗin. Shugaba, wata 3 ka ce fa? Eh, wata 3. Saboda ai bai kamata ki yi shi lokaci ɗaya ba. Ya kamata ki ɗauko wannan da ke so ki ɗora shi ɗin, kin gane? Ya zamana kuna zuwa tare da shi. Kin gane? Yau ɗaya, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu. Kin gane? Haka, haka, haka har ya saba da mutane, kin gane? A san shi da ke, kin gane? To daga baya ko da ace ba kya nan, to already an riga an san shi. Kawai za a ci gaba da harka ne. Amma kin ga lokaci ɗaya abun ɗin gaskiya ba zai ba da armashi ba. Hakan ɗin dalili ne mai kyau sosai ma kuwa ƙwarai da gaske. To amma dalilin ɗin ya kawo shi ne saboda burin ransa. Amma kuma dalilin ɗin yana da kyau sosai matuƙa. Ta ce, "Eh gaskiya ne shugaba. Na fahimci gaskiya saboda bari na lokaci ɗaya akwai damuwa. Amma in ya zamana na bari a hankali hankali, to hakan ɗin shine gaskiya ya fi." Gaskiya ne shugaba. Na gode sosai da irin wannan kulawar da kake nuna min. Na gode sosai da wannan dabara da ka kawo mini. Shugaba, wallahi kana so na sosai. To ai ina son ki mana. Ya za in ce ba na son ki sosai? Ai dole in sani hanya dubu da zan yi in faranta miki. Ta ce haka ne. Shi kuma shugaba a cikin zuciyarsa ba abin da ke ayyanawa illa wasu matasan yara, yaran mata da aka kawo makarantarsa wanda za su rubuta external ne, za su rubuta paper ne. Aka kawo su su uku, kyawawa ne ajin farko. Ga su nan dai kamar ƙawaye kamar kuma 'yan uwa. Su aka kawo makarantarsa, damuwansa hankalinsa ya koma kansu. Idan aka ce matarsa ta dawo gida permanent babu zuwa wajen aiki, wannan yaran ɗin ba zai samu daman buge su yadda yake da buƙata ba. Shi yasa ya kawo mata wannan dabaran ɗin. Amma ba ya kawo mata dabaran ba ne wai saboda a'a, kawai saboda burin ransa ne, saboda yayi abin da yake da buƙata. Wannan kenan. Matan nasa ta ce masa, "Shugaba, ya dai na kalla ka yi shiru?"
Ya ce, "Ke babu, kawai dai ina ɗan nazarin wani abu ne." Ta ce, "To, babu komai. Ni yanzu ina son je in kwanta. Kaga dare ya fara yi. Ya kamata mu je mu kwanta." To ki je mana, ina zuwa. A'a shugaba, ka zo dai mu je mu kwanta dai. Ai shugaba, ƙafa na ƙafanka ai. Ya zan yi in kwanta kuma ba da kai ba? Haba shugaba, kai ma ka san ai ina muradin ka ai. To shikenan mu je. Ta ce, "To mu tafi." To kuma kana tsaye, ha, ɗaki sani a gaba ne? Ba haka ba ne. Ba wai dan sa ka a gaba ba ne. Kawai ina so mu tafi tare ne. To ikon Allah. To shikenan mu je. Haka ba dan ya so ba, haka ya wuce gaba tana bin sa a baya. Ai bai ankare ba sai ji yayi ta sa hannunta ta bayansa ta rungumo ta ce, "Mijina ina son ka, mijina bana so na ƙara nesa da kai, kuma kai ma bana so ka dinga nesa da ni. Mijina abin alfahari na, don Allah ka so ni mijina kamar yadda nake son ka." Mijina ya ce, "Kar ki damu, ai ni mallakin ki ne ko ba haka ba? Ai kin riga kin mallake ni ni kan. Na mallake ka kuma? Eh mana, a to gashi yanzu bana ganin kowace mace in ba ke ba. Tsawon lokacin da ba kya nan a gida, inda abun nan ne da ban kama bin wani hanya ba. Amma haka na zauna ina ta faman jiran ki, ina ta so ki dawo domin ki zo in dinga ɗan kallon ki. Amma abun ya ƙi tura. Amma yanzu kin ga Allah ya tausaya mini, ya sa kin dawo gida da kanki." Gaskiya ne mijina. Haka suna zuwa suka ɗan rage kayan jikinsu. Ya zama na daga shi shugaba, daga shi sai boxer sai kuma singlet. Ita ma ta rage kayan jikinta, daga ita sai brace wato rigar nono, sai kuma ɗan ƙaramin fantinta wanda ake ce masa kashi fanti. Iya shi kaɗai ne a jikinta. Ya kwanta, ita ma ta biyo shi. Haka suka rungumi da juna suka ja ma kansu mayafi. A nan dai labari ya sauya. Ni kuma ɗan Bello na ce wannan abubuwan ɗin idona ba zai iya ɗauka ba, saboda haka kada in shiga wani hali tunda dai ni ban da mai ɗan ƙaiƙaya mini. Hakan ja musu ƙofa na wuce abuna wannan kenan. Cikin dare, misalin ƙarfe 2n dare, shugaba ne ya ɗan farka daga baccin da yake yi. Ya kalli matan nasa, already ta riga ta yi nisan bacci, ba abin da zai sa ta tashi yanzu in ba dai abun ya kai ba. Dan sai da ma ya gwada tashinta amma shiru. Har na tsawon minti 2 zuwa 3 ya kalla shiru fa, ba alamun tashi a kusa da a wajenta. Sanda ya lallaɓa ya sauko a gadon a hankali a hankali, yana zuwa ko ya ɗan turo ƙofa ya fita. Ina ko ya zame? Babu inda ya zame sai ɗakin sista wato ƙanwar matarsa. Yana zuwa a hankali a hankali ya buɗe ƙofar ɗin ya shiga ya rufe. Yana zuwa ko ya same ta ta riga ta yi nisa ma a bacci, don ita ma already kayan da ke jikinta ma kusan ɗan uwan babu ne, saboda iya fanti ne kawai a jikinta, sai kuma ita ma rigan breast wato rigan nono. Iya kaɗai shi ne a jikinta. A hankali shi ma ya miƙe a kan gadon sista. Yana miƙewa ko ya ɗan kamo hannunta ya ɗan ci gaba da ɗan murza mata hannayenta. Yana ɗan shashafawa a hankali a hankali yake shafawa. Yake ɗan shunshuna ta, wani ƙamshi ne yake tasowa daga jikinta mai daɗin gaske. Ƙamshin yake bi yake shunshunawa har hancinsa ya zo kan ƙirjinta. Ƙirjinta ne ya bayyana saboda already akwai haske a ɗakin ɗin ta yau. Dan ina ga ta manta ne bata kashe wutan ɗin ba. Ya ƙura ma ƙirjinta ido yake ganin dukiyar fulanin da Allah ya hore mata. Ga sunan tantsa tantsa ba laifi. Son kowa ƙin wanda ya samu. Hannunsa mai tarin albarka ya ɗauka ya ci gaba da faman ƙara ɗan shafa kan dukiyar fulanin nata. Duk da dai cewa suna cikin brace amma haka yake ɗan shafawa. Laushi yake ɗan fitowa daga hannayensa yake jin wani iri. A take ya ji gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya ɗau wani shocking. Ya ɗau wani shock, ba abin da yake ji illa kawai wani kalan abubuwa suna masa yawo.
Ji yake yi kamar ya ci gaba da yi kamar ya bari. Amma idan ya ce zai bari a yanzu, gaskiya zai iya shiga wani hali, saboda idan ba ya ɗan kai geji ba, ba wani fahimtar abin da yake so zai yi ba. Haka ya ci gaba da yin abun da ya kawo sa. Wato yarinyar nan ba laifi. Ko da yaushe idan ya kalle ta kawai gani yake yi kawai tana ƙara ni'ima. Dan shi inda a bar sama ko da yaushe dukiyar Fulani ta ƙara girma yake yi. Shekaran jiya ya ganta sosai amma jiya bai ganta ba, amma yau fa da ya kalle ta ya kalli dukiyar Fulaninta, babu laifi, sun ƙara ciccika, sun ƙara ɗago rigan breast ɗin. Ba laifi. Hannunsa ya ɗan fara ɗan ƙara ɗan ƙoƙarin zuge mata ɗan wannan ƙaramin rigan nonon nata, yana ɗan fara zuge mata a hankali a hankali har ya samu ya cire sa. Wow! Me zai gani? Ya ƙara ƙurawa dukiyan Fulaninta ido. Ya ci gaba da ɗan tura hannunsa a hankali yake shafa mata. Ita ma da yake tana da buƙatan abubuwan saboda ta girma sosai fa, tana buƙatar ɗa namiji a kusa da ita. To amma menene? Tana ɗan basarwa ne saboda kada dai a fahimci abin da take da buƙata. Shi kuma shugaba ya samu waje kawai abubuwa yake mata mabambanta. Tana jin tafiyan abu a jikinta kuma abun nan fa da alamu dai tana jin daɗin yadda yake tafiya a jikin nata. Wannan fa duk a cikin bacci take jin tafiyan da shugaba yake mata a jikinta. Tana jin wani kala hakan nan a hankali take jin sa. Ta yi shiru ta so ta farka amma ina, saboda abubuwan sun kai mata karo, sun mata yadda take da buƙata daidai da buƙatanta. Sai ta fara ɗan motsi, tana ɗan mommotsawa a hankali a hankali. Can ta buɗe idonta a hankali ta kalla shugaba ne a manne a jikinta. Ya manne ta gam-gam yana ta faman tsotson leɓɓanta. A hankali ta buɗe idanunta gaba ɗaya ta ga shugaba ne. Tana ganinsa kuwa ta ƙara shigewa ƙirjinsa sosai. Ta ƙara rungumansa sosai da hannunta ita ma. Shi ma da ya fahimci cewa ta gane komai, shi ma runguman nata ya yi sosai ya ƙara mannanta. Aka manni juna kawai sai faman wasa da ilahirin jikin kowa suke yi. Shugaba na wasa da ilahirin jikin sista, ita ma haka sista tana wasa da ilahirin jikin shugaba. Ko ta ina babu inda kowa baya kama na jikin ɗan uwansa saboda su ɗin abokan harka ne, babu laifi. Ba wanda zai yi kyara ko ya ce baya son abin da ɗan uwansa yake masa saboda an riga an san juna, kowa ya san hannunsa. Haka shugaba ya ci gaba da romantic ɗin sista, yana shafa nan ya tsotsi nan. Dukiyar Fulanin ta kan inda kuka san dambu haka ya ci gaba da faman damƙa, yana damƙa, yana matsewa, yana rubutawa, yana wani gwalantoyi da wani halaye. Ita ma sista ta yi gwalantoyinta iya gwalantoyi saboda babu abin da tun ɗazu take so ta mama shugaba magana, amma gaba ɗaya yanayin yadda ya sa ta a jin daɗin nan, maganan ɗin ma ta kasa yin sa. Can cikin wani muryanta a dashe a dasgare ta ce, "Shugaba, shugaba, shugaba." Shugaba dai ya ɗan fahimci kamar tana yin magana ne. Ya ce, "Kamar na ji kina yin magana." Ta ce, "Shugaba, dama ka jima da shigowa ɗakin nan ne?" Ya ce, "Mm, ban jima da shigowa ba sista. Yanzun nan na shigo. Kawai ma na ɗan shigo ne saboda in zo in ɗan kalli lafiyanki." Ta ce, "Oh, wallahi ai ni ma ina cikin bacci nake jin kamar dai ana taɓa ni. Na ce to ya kamata na farka na ji dai ni ɗin ne ake taɓa ko kuma dai yaya ne. Kuma ina farkawa hankali hankali kawai sai na kalla kamar dai kai. Ai na farka kawai sai na koma kawai in ci gaba da limshe idona saboda na ji ka kana ta faman wasa da ilahirin jikina. Da alamu dai kana da buƙata ta ne. Shi yasa kawai ka kalla ban yi maka wani musu ba. Kawai na biye maka na ci gaba da shiga ƙirjinka." Ya ce, "Ai na san kin ji komai, na san kin ji komai.
Ai na san kina tausaya min sosai matuƙa. Na san ba ƙaramin yina kike yi ba. Kina yi na sosai matuƙa sister. Shi yasa a ko da yaushe nake so in ga ni ma na faranta miki. Ta ce ya ce shugaba kenan. Ai kai ma ka san ni ai ko da yaushe in ka zo gare ni dole in baka dama domin ka yi abin da ya kamata. Baran so a ce na hana ka jin daɗi da ni ba. Ya ce to ba damuwa, na gode ko? Ta ce ba komai. Haka ya ci gaba da yin abubuwa mabambanta da sista sai da ya mai isarsa kafin ya ce to ni yanzu zan koma ɗaki saboda kin san gobe akwai makaranta. Ta ce to shikenan ba damuwa sai gobe. Ya ce to ba damuwa sai gobe. Kafin ya fita ma sai da ya zo ya mata kissing, ya kai kissing 50 ko sama da haka kafin nan ya fito a ɗakin a hankali. Yana zuwa ko ya tura ƙofar ɗakinsa. Ya kalla matan nasa tana ta bacci abunta. Haka ya yi sanda saɗaf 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 ya zo ya shige bargon ya kwanta a hankali ya kwanta. Ta yi kamar za ta tashi. Ya ɗaura hannunsa a kanta kamar irin mai baccin nan. Nan ko ta ɗan farka hakan nan ta kalla hannunsa a kan bayanta. Ta ce kai shugaba kenan. Shugaba gidan soyayya. Irin wannan soyayyan ana bacci ma ana yin ta. Ita ma ɗaura hannunta ta yi a kan nasa bayan ɗin. Ta ɗan shigo ƙirjinsa gamgam ta rungume sa. Ta ɗaura hannunta ita ma kamar wanda ya rungume ta hakan nan. Dama idonsa biyu. Ya ɗan juya kamar mai ɗan gyara kwanciya hakan nan. A sai ƙara rungumanta ya yi sosai ya ɗan matse ta. Ta ce to mai bacci ne haka da matse mutum a jikinsa. Ko da yake ya ɗan farka in ke ga ya ɗan ji halamu ne shi yasa ya ƙara matsewa. A haka ta bari shi kuma idonsa biyu gogon naku kawai ƙara matse ta yi saboda yana da buƙatan hakan ɗin. Ya ɗan ƙara shiganta sosai ya matse ta. Can ya yi irin miƙa kamar mutum ya ɗan tashi daga bacci hakan nan ya yi miƙa. Ya ce ta ɗan farka hakan nan. Idonsu suka haɗa a waje ɗaya saboda ya ɗan farka kaɗan ya kalle ta. Ƙara jawo ta ya ƙara matse ta sosai a jikinsa. Ya ce matata ya dai? Ta ce wallahi lafiya ƙalau, yanzu na farka ne ma saboda ina son ɗan gyara kwanciya na. A sai kai ma ka farka ko? Ya ce wallahi ke dai bari, ƙarfe nawa ne ma? Ina ƙarfe 4 ne yanzu saura kaɗan. Oh to shi kenan. Kwanciyarsa ya ƙara yi abinsa ya yi lumoyi a jikinta, ita ma kuwa lamfo dai a jikinsa kawai ta ci gaba da shiga jikinsa. Shi ma kuma hakan yake da buƙata saboda shi ma hakan ya yi mata. Kowanne yana ta faman kawai yin jin ɗumin jikin ɗan uwansa. Babu laifi soyayya fa iya soyayya, babu laifi soyayya, babu kama ƙafan yaro. Abubuwa sun kankama tsakanin matan shugaba da kuma shugaba saboda yanzu shugaba yana samun kulawa sosai daga wajen matan nan nasa, farin cikinsa, iyalinsa, sirrin zuciyarsa. Wannan kenan. A haka suka manu da juna. Lokacin gari ya ɗau sanyin asuba, misalin ƙarfe 5 ne saura. Shugaba ya farka ya ce ya kamata kafin mu tashi na ɗan yi mata abubuwa abin da ya kamata. Da wannan tunanin ɗin ya fara romantic ɗinta. A take matan shugaba ta ji salo ya sauya. Ta ji ba salon da yake yi mata ba. Ta ji salo ne mabambanta. Wannan salon kuma in aka ci gaba da tafiya a haka shugaba fa aje aje zai iya shiganta don ba abun da zai hana bai saka mata sandan girmansa ba. Saboda ta ga yanayin romantic ɗinta da yake yi ne ya sauya salo. Ai bata ankare ba sai ji ta yi kawai abu na faman shiga ƙasanta. Haka ta fara buɗe baki za ta yi magana amma ina, ai abun nan ko in ce sandan girman nan ya kai rabi fa wajen shiga ƙasanta. Bata ankare ba kuwa sai ji ta yi ya shige gaba ɗaya. Baki ta buɗe za ta yi ihu amma ina. Shugaba ya haɗa bakinsu waje ɗaya ya ce ya dai 'yan mata na?
Ta ce, "Shugaba, lokaci ɗaya kawai na ji fa abubuwa sun shige min ƙasa na, shugaba. Shugaba, ba sanarwa kawai sai dai ka shige ni hakan nan kawai." Ya ce, "To ya zan yi? Duk wani alamu da za ki gane cewa dan shige ki ne ai na yi miki." Ta ce, "Shugaba, ya kamata kaɗan kaɗan kaɗa shi ai ka bani ɗan tsotsa ɗan yi abubuwan da ya kamata kafin nan ka shige ni. Amma shugaba, lokaci ɗaya kawai ka shige ni abunka." Ya ce, "To gaskiya ne, kawai ki yi haƙuri. Ni wallahi ba wani abun da zan iya yi miki wanda ba shi ne ba. Kawai na ji ne ina da buƙatan kawai hakan. Ina da buƙatan na shige ki ne, shi yasa kawai kika kalla ban yi miki wani alamun kirki ba. Kawai na zura miki sandan girma na." Ta buɗe baki za ta yi magana, ya haɗe bakin su waje ɗaya da bakinsa cat. Maganar nan shine bata samu ta ƙarisa ba sai a cikin bakinsa. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba. Na gode sosai.